Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi lazim. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko course na karatu da sauran dai shawarwari da sana'o'i da hanyoyin arziki da garuruka. Hatta sunayen da ya kamata ku sa ma jarirai lokacin da aka haifa duk muna fiddawa. Kuma wannan shawari muna ba wa Kirista, muna ba wa Musulmai, muna ba kowa da kowa in Allah ya yarda. Da farko dai a baya mun yi bayani akan shigar rana burjin aƙarabu kashi na ɗaya. To yau za mu tashi a kashi na biyu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Da farko dai wato za mu tashi a gidan rayuwarsa. Wato farkon yadda rayuwarsa take tasowa. Wato a shi a farkon rayuwan aƙarabu bai cika rashin lafiya ba, amma a ƙarshe wato yakan yi jinya. Mafi yawanci a rayuwarsa a ƙarshe yakan ɗan zo da jinya, amma a farkon rayuwarsa bai cika lafiya ba, sai dai jinyan kowa da kalan nasa. To wani yakan zo, wani rashin lafiyan nasa yakan kasance na gaɓoɓi ne, ciwon gaɓoɓi. Wani kuma rashin lafiyan nasa yakan kasance ciwon kunnuwa ne, yanayin rashin ji sosai. Wani kuma rashin lafiyan nasa yakan kasance na ido ne, yanar ido, rashin gani sosai. Wani kuma rashin lafiyan nasa yakan kasance yakan zo mai da sanƙo, sai ka ga yana da saiƙo a kai, ko kuma wato ƙaiƙayin jiki, Allah shi kyauta. Wato wani kuma yakan zo mai da matsala ta kansa, Allah shi kyauta. Wani kuma yakan zo mai da matsala ta gwaiwa, wani kuma nauyin fitsari, wani kuma sanyin mara. To da Allah ya mana tsari. Mafi yawan ayyukan aƙarabu wato ma'aikatan wato gwamnati. In dai suna aikin gwamnati suna samun kuɗi da aikin gwamnati ba na wasa ba, musamman a ce harkar lafiya. Irin su ne za ka ga an ce sun zama ƙwararrun likitoci, wanda sai ka ga yanayin fasahansu a harkar lafiya ya wuce duk yanda ake tunani. Wasu ma sai ka ga ana cewa, sai ka ga gabaki ɗaya baiwansu a likitancin ma sai ka ga ya ma fice abin da suka karanta. Wani likitan ma, wani aƙarabin da za a zo da mara lafiya kai tsaye fa sai ka ji ya ce a je gargajiya, kai tsaye zai ce kaza ne ba tare da ma ya taɓe shi ba. Allah ya hore musu wannan. Sukan zamo irin wannan. Ko kuma ma'aikatan wato post, irin wato post, irin wato aikin soja da ɗan sanda. Idan sun zamo soja to suna da dabarun yaƙi kuma ba a cika suna samun ɗaukaka a aikin soja. Idan sun zama ɗan sanda kuma irin su masu dai aikin post ko wani iri, to irinsa za ka ga duk tsaurin kan kangararren mutum sai ka ga idan an ba su bincike a kansa ko bincikowa sai ka ga sun kamo shi, ka rasa dalili. Ko kuma su zamo wato masu aikin wato tsibbu, shi ne muke ce mai ɗibbu a larabce, irin ba da taimako na gargajiya da kuma harkoki irin na wato asirai da laƙunƙuna da sauransu, suna samun kuɗi, suna samun ɗaukaka. Ko su zama ilimin masu wannan ilimin na taurari irin astrology ɗin nan, su zama ma'abota hisabai da ramli da sauransu, ilimin rayuwar ɗan adam, ilimin ko su zama irin su geographers ɗin nan masu ilimin geography, da dai ilimin irin su wato psychology ɗin, irin su sociology ɗin nan, duk idan sun karanci wannan za ka ga suna da baiwa a ciki, suna samun kuɗi ko su zamo 'yan kasuwa manya-manya.
Muna da babban ɗan kasuwa a ƙasar nan wanda aƙarabu ne, wanda ya shuhura a kuɗi. Sannan kuma ko kuma su zamo shuwagabanni masu wato karyawa, wato ko kuma su zamo masu wato karyawa, ko su zamo wato shuwagabanni, ko su zamo irin manyan shuwagabanni masu wato jagorancin jama'a. Su ma dukkan an sa su a wato a shugabanci. In Allah ya yarda, in dai an sa aƙarabu ya zama shugaba, za a same shi adalin shugaba, kuma ana jin daɗin mulkinsa. Ana so a ba aƙarabu shugabanci. Sannan kuma wurare da aƙarabu yake wakilta, wato wuraren ƙazanta, ikon Allah, inda ruwan kwatanni yake wucewa, gidajen yari, gidan gyaran hali. Duk wa'innan idan an sa wato aƙarabu wajen kula da muhalli, irin fannin kula da muhalli, zai iya karantar wannan ma ɓangaren aikin kula da muhalli, environmental, zai samu kuɗi ba ma na wasa ba in ya karanci wannan course ɗin. Ko kuma irin wajen da ake wato kwatantami, irin wajen da ake haƙin irin hanyoyin magudanan ruwa, wajen ma'adanai ɗin na wajen irin su dukka dai, insha Allahu zai samu buɗi da ɗaukaka insha Allah a wannan. Sai kuma da irin su wato da gidajen yari. Aƙarabu idan su ne ina ga ake ce musu ganduroba ko? Ganduroba. Idan aƙarabu ya samu aikin ganduroba, to insha Allahu a gidan yarin da aka aje shi, jama'a da dama za su shiru cikin yardan Allah. In dai ya aje shi a gidan gyaran hali, jama'a da dama za su shiryu. Shi yasa wannan abubuwan yana da kyau ka san course ɗinka. Wallahi da dama idan aƙarabu yaka shiga wannan, ya kai karatu aka sa shi a wannan ɓangare, to ina mai tabbatar maka zai samu kuɗi da ɗaukaka na ban mamaki. Kuma mafi yawanci wanda za a kawo kangararru cikin wannan wajen, sai kaga Allah ya shirye su. Saboda mafi tari aƙarabu fa mafi yawancinsu waliyai ne. Allah yana ba su wani walitaka, in ma malamai in ma ba malamai ba, sai kaga Allah ya ba su wata baiwa wanda yake ko a cikin Allah, ko kuma ka gan suna da manyan ruhanai wanda yake abin da ba a cewa komai. Shi yasa ma muke ce mai sojan tauraro. Ko kuma wuraren da wato a wuraren da ko kuma irin magudanan wato irin wajajen da dai kaman ba a damu da wajen ba, su za a iya ba su dai su dinga kula da tsaftan wajen ko kula da wajen. Har irin su gadi ma duk za a iya ba su. Sai ga mutum gadi yake amma yana samun mahaukatan kuɗi. Ko kuma irin mayanka, irin mahauta haka, irin su abatuwa inda ake yankan shanu da wannan, aka ba aƙarabu wakilcin shugabancin wajen, kuɗi zai samu na fitan hankali. Za ka ga ana ta kawo shanu ba ƙaƙƙautawa, kuma dama sana'ansa ne. Sana'an kayan abinci da sauransu, kayan irin fawa ɗin duka zai samu kuɗi da su. Sannan kuma da ma'adanai, da haƙan ma'adanai, aƙarabu shi ma zai samu kuɗi. Irin su lu'u-lu'u da irin su murjani da irin su zubarjadu, zubardat. Su ma insha Allahu shi ma zai samu ɗaukaka. To manzalolin da aƙarabu yake ɗauka irin su su ne wakilta irin su wato sulusa da kuma ikilulu, wa kuma da kuma ƙalbu da kuma wato sulusa da kuma shaulatu. Wato a halin yanzu da muke ciki a cikin wannan wata, Wato iska zai dinga kaɗawa wato ta yamma da arewa. Iska zai dinga kaɗawa yammaci da arewa. Wato yana wakiltar wato garuruwan wato Hijaz, wato shi aƙarabu yana wakiltar wato garurukan Hijaz, ƙasashen Larabawa irin su Yemen, irin su Madinatul Munawwara, irin su wato Nahawadan, irin su Dailam, irin su wato Nahrawan, irin su wato Banu Sa'ad da dai sauran yankunan Larabawa. Wato a jikin hadda irin su Makka. Wato a jikin ɗan adam aƙarabu yana wakiltar wato al'aurar maza. Irin shi ne lusayin, kowa ya sani ba sai mun fassara ba. Sannan kuma da ɓangaren mazaunai, to su dai lusayin irin su ne ‘ya'yan maraina, irin su wato mazaunai, yana wakiltar nan ɓangaren da al'auran mata. Lazumin da ya dace wato kowane burji a shi wannan lazumin da ya dace shi ne wannan burji wato ya lazumta a cikin wannan kwanakai 30 da muke ciki, wato shi ne wato a lazumin da ya dace masu burjin ma'i sulɗani da hutu, sauran masu burjin ma'i sulɗani da hutu su kuma su lazumta a wannan wata kwana 30 shine ya razzaƙu ya Wahabu, ya razzaƙu ya Wahabu 332. Sannan kuma za su lazumci wannan wayasir amri, wayasir li amri shi ma za su wakilta a shi ma 527. Sannan kuma za su lazumci shi kuma su kuma masu burjin wato lazumin da masu burjin nari, himlu da usudu da ƙausu ya kamata su ɗauka. Masu burjin nari, himlu da usudu da ƙausu su kuma za su lazumci wuridin ya salamu ya gafuru, ya salamu ya gafuru ƙafa 1417. Sai masu burjin sannan kuma sai a rahim, wato sai kuma salamun ƙaunin rabbur rahim, salamun ƙaunin rabbur rahim, shi kuma 849. Lazumin da ya dace masu burjin turabai, sauru da sumbula da jadayu ya dace su dinga yi don samun buɗe da ɗaukaka, shi ne wato ya shakuru ya Kabiru ƙafa 1360. Kuma duk wannan lazumai da muka ba da, duk wanda ya ka saurara ya aiki da shi, to ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, shine hadiyyan wannan fa'ida da muka ba da. Kuma duk wanda ya yi, in Allah da zai ga alheri a cikin wannan wata. Sannan kuma sai hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Sai lazumin da ya dace masu burjin hawa'i, jauza'a da mizanu da dalwu ya kamata su dinga yi a cikin wannan wata, wato ya hafizu ya saburu, ya hafizu wato ya saburu ƙafa 1296. Sai kuma a bismillahi rahmanir rahim shi kuma ƙafa 786. Sannan kuma haka ma a wannan lokaci ya dace a ƙarabu wato su yi ƙoƙari su yi zoben wato tauraron su da na burjinsu don samun buɗi da ɗaukaka. Lallai wannan yana da matuƙar muhimmanci. Lallai insha Allahu idan suka yi wannan zobe, duk wani abu da suka yi tunkara na nasara a rayuwarsu, za su iya samun buɗi da ɗaukaka insha Allahu. To wannan shi ne Wannan shine bayaninmu na masu burjin aƙarabu, na bayaninmu akan shiga rana burjin aƙarabu kenan a kashi na biyu. Insha Allahu sai a saurare mu a kashi na uku. Kuma zobe da muke faɗa ɗin kun ga yanayinsu, insha Allahu za a iya aiki da su. Akwai na burji ɗin, akwai na burji da tauraro, akwai na ismullahi azam, akwai kuma mai kadimi wato ruhani wanda zai dinga kawo maka kwastomomi da yardan Allah za a dinga samun ɗaukaka da harkoki da bunƙasan arziki da kariya da dai abubuwa da yawa. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Na ɗan adam da fassararta kun hannu.